Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Sun gudanar da ayyukan taimaka ma jama'a talakawa farar hula. Ta haka ne a cikin jihar Tilaberi, a ci gaba da aikin da suke yi, sojojin kundumbala na rundunar tsaro Almahaou a cikin daren 24 zuwa safiyar 25 ga watan Satumban da ya gabata sun kama biduduwa 39 kwatankwacin litar 780 da aka sako cikin kwale-kwale za a kai ma 'yan ta'adda. Sannan a ranar 28 ga watan na Satumba suka kama wani dillalin dabbobi a Abala da ke yi ma 'yan ta'adda aiki. Duk da a ranar ta 28 ga watan Satumba, sojojin da ke aiki kan daji sun yi gumurzu da 'yan ta'adda da suka kai musu hari bisa motuna da dama. Jajircewa da sojojin suka yi ta ba su damar fatattakar 'yan ta'addan. A jimilce dai sojojin sun hallaka 'yan ta'adda 100 da motunansu, sannan a ɓangaren sojojin 16 sun rasa rayukansu, wasu takwas sun samu raunuka. Ranar 29 ga watan Satumba, a ci gaba da sintirin da suke yi a yankin na Kandaji, sojojin sun gano wasu bama-bamai da nakiyoyi sun kuma lalata su. Daga nata ɓangaren niyya da ke gudanar da ayyukan ta ƙetaren gulbi, a ranar 22 ga watan Satumba sojojinta sun kai wani farmaki mai suna Cida a cikin dare, inda suka kakkaɓe duk wasu 'yan ta'addan da ke akwai a cikin yankin, sannan suka gano wasu bama-bamai masu fashewa guda huɗu. 'Yan ta'addan sun tada ɗaya ma daga cikinsu. Sojojin har ila yau sun lalata wasu bama-bamai guda uku da motuna 10. A ranar 28 ga watan Satumba, lokacin da suke yin sintiri a yankin Tamu, sojojin sun kama wasu mutum biyu, ɗaya na sanye da kayan soja tireyi, ɗaya kuma mai saye da saidawa ne. A cikin jihar Dosso, rundunar tsaro Damisa, sojojinta sun ci gaba da sintiri bisa ruwan kogin Kwara ko Isa domin tabbatar da cikakken tsaro ta yadda jama'a za su ci gaba da harkokinsu na yau da kullum ba tare da wani fargaba ba. Da haka ne a ranar 27 ga watan Satumba, yayin da sojojin ke sintiri a Madobiya, sun kama wani mutum bisa moto kasiya wanda aka tabbatar da aikin shi shine kai ma 'yan ta'adda mai. Duk dai a ranar ta 27 ga watan Satumba, a cikin binciken da suke yi, sojojin sun kama wasu mutum bakwai da ake kyautata zaton 'yan ta'adda ne a garin Tara. A ranar 30 ga watan Satumba kuma, lokacin da suke sintiri a garin Agarware da ke cikin yankin Sukukutan, sojojin sun kama wasu moto bakwai Honda Sabi Full na 'yan ta'adda. Sannan a garin Mai Geme, sojojin sun kama wata mota kira Toyota Hilux da ke kai ma 'yan ta'adda kayayyaki, tana ɗauke da bido 80 na man girki da bido 20 na mai essence da salula uku da buhu 20 na sukari. A yankin jihar Maradi, rundunar farautar bishiya a ranar 27 ga watan Satumban da ya gabata, sojojinta da ke Ruruka sun kwato dabbobi sama da 70 kuma sun miƙa su ga masu su a garin Tilwa. A jihar Damagaram, sojojin sun yi amfani da hikimomi iri-iri da suka ba su damar kama wasu miyagun mutane guda takwas a garin Ɗanbarto Mata Mai ɗauke da kuɗin jabu euro 500 da kuɗin Japan yen 10,000 da naira 40 na Najeriya da allurai sereng guda biyu da ruwan wani magani da ba san ko na menene ba da kyalle uku na yadi fari mai kama da lufahi, ɗayan na da rubutu na Larabci, da takardu da dama waɗanda aka rubuta addu'o'i da ayoyi a jikinsu da harshen Larabci da kuma na Hausa. Har ila yau mutanen na ɗauke da kilo 17 na tabar wiwi da wasu miyagun ƙwayoyi 4,170 da moto guda ƙira Kwanda. A jihar Agadez, a yankunan tsaro na 3 da na 8, sojojin da ke aiki can sun gudanar da ayyuka da dama domin yaƙi da miyagun ayyuka iri-iri kamar haƙar zinariya a gargajiyance ba bisa ƙa'ida ba da kuma fashi da makami. Ta haka ne a ranar 28 ga watan Satumba a can Arlit, sojojin sun kama wasu mutum huɗu waɗanda ke da wani wurin da suke ɓoye makamansu da harsasai. Dangane da ayyukan ƙarfafa haɗin kai don samar da yarda tsakanin sojoji da farar hula, a cikin wannan makon na ranar 25 ga watan Satumba zuwa ranar 1 ga watan Oktoba, sojojin sun yi ayyuka da dama kamar kai kayayyakin karatu na 'yan makaranta game da shirye-shiryen da ake yi na komawa karatu, da amfani da jirgin soja don kai ɗalibai 'yan Nijar a ƙasashen waje su ci gaba da karatunsu, da tsabtace makabartar musulmi a garin Maraɗi, da kuma rarraba cimaka kyauta a garuruwa da dama. Sannan magabatan sojojin sun halarci jana'izar sojojin da suka rasa rayukansu cikin harin da 'yan ta'adda suka kai kan daji, kafin daga bisani su je da sunan magabata na koli su isar da gaisuwar ta'aziyya ga iyayen sojojin da suka rasa rayukan nasu.
Haka zalika, a cikin wannan makon sojojin sun taimaka wajen yin kakkau lokacin da sojojin ƙasar Chadi da suka yi aiki a rundunar tsaro ta MINUSMA a ƙasar Mali suka ratsa ƙasar Nijar domin komawa gida ƙasar Chadi. A wani ɓangare kuma, kusan da cewa wani jirgin sojan Nijar Hercule Sesantran ya samu wani ɗan cikas lokacin da yake sauka a filin jirgin saman Conakry da ya je kai tawagan magabatan Nijar da suka je halarta bukukuwan zagayowar ranar da ƙasar ta Gine Conakry ta samu 'yancin kanta. Dukkan mutanen da ke cikin jirgin da matukan da fasinjojin babu wanda ya samu kokwar zane, kuma tuni aka aika masu gyara suka gyara jirgin ba tare da bata lokaci ba. Kenan 'yan ƙasa 'yan Nijar, kusan da sojoji na iya ƙoƙarin su domin samar da cikakken tsaro ga ƙasar mu. Dalili kenan suke kira gare ku, ku ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya, ku riƙa sanar da su duk wani abin da ba ku yarda shi ba idan kun gani. Idan kun yi haka, to kun taimaka wajen raba ƙasarmu da abokan gaba. Hasali ma sojojin sun keɓe lambobi 40 40 da kuma 83 83 da kuke iya bugawa kai tsaye domin ba da labari.
Daga nata waje, minista mai kula da sha'anin ilimi Dr. Elizabeth Sherif tare da rakiyar gwamnan jihar Yamai Asman Abda Haruna sun kaddamar da jarabawar ilimin kimiyya na 'yan mata a yau. Daraktan kula da sha'anin ilimi na nan birnin Yamai ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Wanga concours na ɗiya 'yan mata wanda suka kure akan matière scientifique duka faɗin Niger, dossier 182 ne, a cikinsu 175 an samu a nan Niamey kaɗai. Muna da 'yan mata 123 wanda za su yi test nan. Akwai wani sabon lycée wanda ake cewa lycée scientifique na 'yan mata kaɗai, kuma internat ne ke da kwai. Kenan lycée ne wanda deja wa'anda za a ɗauka su ne sawun gaba a wajen karatu. Kenan kuma a cikinsu za a tatse a ɗauki wanda suka fi kuriya masu ilimi domin gobe su yi manyan-manyan lakwaloli, su zama ingénieur don a bunƙasa tattalin arzikin ƙasar Niger. Kuma concours ne wanda za a yi shi faɗin Niger duka. Kenan shi ne yau muhimmancin wanga zawa ta hukumomi namu.
Har ila yau dai, minista mai kula da sha'anin ilimi Dr. Elizabeth Sherif ta gudanar da bikin zagayowar ranar duniya ta mushannin lakwal. Biza Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani.
Haka ne, a ranar 5 ga kowane watan Oktoba na kowace shekara ne ake gudanar da shagulgullan wannan biki na raya ranar mushannin lakwal a duk faɗin duniya. A bana dai wannan rana ta yi daidai da wani sabon tsari da Majalisar Ceton Ƙasar Nijar da kuma gwamnatin wucin gadi suka yi domin inganta sha'anin karatun boko ta hanyar karrama malaman makarantun boko. Daga cikin ire-iren abubuwan da aka yi dangance da wannan tsari shine ƙoƙarin harhaɗa ma'aikatun ministoci daban-daban da ke kula da sha'anin ilimi a ƙarƙashin jagorancin minista guda ɗaya, inda Dokta Elizabeth Sherif ta samu wannan mukami na jagorantar waɗannan ma'aikatun ministoci gabaki ɗaya. Dangance da haka, a jawabin da ta gabatar a wannan rana ta yau, ta yaba ma malaman makaranta a game da ƙoƙarin da suke yi na sadakarwa domin ba da ilimi zuwa ga yara manyan gobe. Sannan ta ce gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta yi ruwa ta yi tsaki wajen ƙara adadin malaman makaranta da kuma kula da ba su dukkanin kayayyakin aiki da kyautata halin rayuwarsu saboda karatun boko ya samu ya gudana a cikin inganci. Daga nasa ɓangare, Almustapha Musa, shugaban ƙungiyar da ta haɗa ƙungiyoyin hararen hula da ke fafatakar inganta karatun boko a Nijar, ya yi bayani akan matsalolin da ake cin karo da su wajen kula da sha'anin karatun boko a ƙasar nan. Sannan ya ce suna kyautata zaton wannan gwamnati za ta yi ruwa ta yi tsaki saboda magance waɗannan matsalolin da a samu a gudanar da karatun boko a cikin sauƙi a nan gaba. Malam Bizo Musa shi ma daga nasa ɓangare, a matsayinsa na wakili na ƙungiyoyin malaman makaranta, ya sake nanata irin gwagwarmayar da malaman makaranta ke ci gaba da yi saboda ganin cewa makarantun boko sun samu wato kula ta musamman daga magabata na ƙasa. A ƙarshe, waɗannan malaman makaranta da ya gabaki ɗaya sun yi fatan wannan rana ta kasance wani muhimmin dandali wanda za a iya a tattauna akan matsalolin da malaman makaranta ke fama da su tare da shahe musu hawaye.
Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai.
su samu su gudanar da aikinsu na ba da ilimi a duk faɗin ƙasar nan ba tare da sun fuskanci waɗansu manya-manyan matsaloli ba.
Mun gode.
Gwamnan jihar Maradi Kwantarola Janar na 'yan sanda Isu Mama ya ziyarci gidajen rediyo da talabijin masu zaman kansu. Hussein na Bako ya aiko mana da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga Maradi.
Makasudin wannan ziyara ta gwamnan jihar Maradi, kwantarola janar na 'yan sanda Isu Mamman, a kafafen watsa labaru masu zaman kansu domin ganin yadda suke gudanar da ayyukansu tare da ƙara musu ƙarfin gwiwa da goyon baya da amincewa da aikinsu daga hukumomin soja na koli ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani. Gwamnan jihar Maradi ya fara kai ziyara a radio talabijin Amfani da watsa labaran shi akan mita 100 a harshen Faransanci da Hausa, sai kuma radio talabijin Duniya, shi ma mai watsa labaran shi a cikin harshen Hausa da Faransanci a kan mita 89. Gwamna ya ziyarci talabijin Banfere wanda ke aikiwa da rahotanni daga nan Maradi zuwa Yamai. Shi ma radio talabijin Sarauniya ya samu ziyartar gwamna, kuma yana gabatar da shirye-shiryensa ne a kan mita 200.1. Zangon ƙarshe wanda gwamna ya kai ziyara shine radio Garkuwa mai watsa labaru a harshen Faransanci, Hausa, Fulatanci da kuma Buzanci, mai aiki akan mita 107.
Mun tardo maza da mata akan aikin su suna shi da kamata, sai dai lalle ne akwai matsaloli da yawa. Kuma san harkar watsa labaru ba kasuwa bace mai kawo kuɗi, kenan da wuya wani sa kuɗin shi ne ba zai ci riba ba. To amma hada haka nan bai hana ma'aikata wannan na kafin watsa labaru su zo su kama mu wannan gwagwarma da muka sa gaban mu ta kwato yancin ƙasar nan. Da haka muka ce mu hoto mu janjina muku, mu ga yanayin da kuke cikin shi, saboda idan akwai abin da za mu iya yi mu kama muku sai a yi shi, saboda a ci gaba da wannan aikin na gwagwarmayar ta kwato yancin ƙasar nan. Kiran za mu muku shine na abi aiki yadda aka koye shi, a yi shi bisa ka'ida. Zance idan ya fito a bincike shi, a san gaske shi, hake wallafa shi, jama'a su abin da ake ciki. Saboda yau kuna ganin abin da ake ciki, maƙiyan wannan sabon tahiyar suna watsa labaru na ƙarya biskan abin da ba gaskiya ba ne. Ya kamata mu da ke nan da ku da ke kama mun kowane lokaci a cikin abin da muke yi, ya zama to idan ku watsa labaru zama zo su ne na gaskiya wanda ɗan ƙasa zai amincewa da su, su suka tabbata.
Shugabannin gidajen radio da talabijin da gwamna ya ziyarta sun bayyana ma gwamnan yadda suke tafiyar da aikinsu, matsaloli, ƙalubale, sannan sun lashe takobin yin aiki kamar yadda ayar dokar kafa kafafen yada labarai masu zaman kansu ta yi tanadi, wato labarai sahihai kuma tabbatacci don ƙarfafa haɗin kan 'yan ƙasa.
A shekaran jiya ne al'ummar karkara Hamdallah suka raya daren Maulidi na bana, kamar yadda za ku ji ta bakin ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya taron kamar haka.
Mun yi murna da zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, zuwan shi ya kawo Qur'ani, ya kawo addini da komai da komai. Haka nan murna ce ga samuwa Annabi, rahama ce ga komai da komai. Zuwa Annabi ne dukkanin rahama ta zo cikin duniya insha Allah. Tun farko dai mu har buɗe karatun Alqur'ani mai tsarki, saboda kun sa Alqur'ani yana cikin mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya ce ya bar muna. Mun buɗa da Alqur'ani, sannan kuma banci Alqur'ani an kai ma Annabi yabo, sannan banci yabo an kai ta yin wa'azi, kissoshin annabawa da kissa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan taro namu na alhamdulillah mun yi mu ƙasa addu'a daga niyyar Allah Ubangiji ya rabu ƙasar mu da fitina, Allah ya rabu ƙasar mu da yaƙi. Allah Ubangiji duk wanda ya ce kamu ƙasar mu yaƙi, Allah ka kare mu da sharrin shi. Ya muna addu'a kullum saboda Niger ba mu da ƙasar da muka bugun gaba da ita sai Niger. Da kwanciyar hankali shi ga zuwa masallaci, kwanciyar hankali shi ga zuwa wurin aiki, kwanciyar hankali shine ga harkar komi da komi. Ga haka nan muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar mu da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu, kuma Allah ya tsare mu shugabannin mu, kuma ya tsare sojojin mu, kuma waɗanda suka riga mu Allah ya musu gafara. Mutanen alhamdulillah sun ba da ƙoƙarin su sosai sosai, da mutanen wannan zawiya su Alhaji Hassan, su Alhaji Ahmadu Nuhu da sarwan duka sun yi ƙoƙari sosai sosai cikin wannan shirye-shiryen maulidi alhamdulillah. Kuma jama'a ta taru ƙwarai alhamdulillah.
A cikin gundumar Tchirozérine da ke jihar Agadas, al'ummar yankin tare da malamai magadan annabawa sun yi karatun Alkur'ani mai girma domin neman kwanciyar hankali da tsaro su tabbata a wannan ƙasar tamu. Ibrahim Sumaila tare da Bashir Haru daga Agar sun aiko mana da wannan rahoto.
Wannan haɗuwa ta malumai da al'umman maraya ta karkara ta Dabaga a cikin gundumar Tchirozérine na jaddada karatun Alkur'ani mai girma a game da niyya da husahal mai martaba Sarkin Abzin Alhaji Umar Ibrahim Umaru da a kulliyomin yake ci gaba da lumkashen ƙoƙarin da yake da hidima na ganin kwanciyar hankali da tsaro sun tabbata a cikin wannan ƙasar tamun ta Nijar.
Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana a nan wannan wurin mai albarka na masallaci na Hindudu, domin niyya ce da mutanen komin kin rural kin da baga suka ɗauka, musamman na zone kin Hindudu, wanda masu gari, gwantannai, chef de tribu, wakilan al'umma, leader communautaire, malamanmu suka taru a nan domin su roƙi Allah madaukin sarki ya kawo mu mu zaman lafiya da kwanci hankali, domin ya kama mata bisa ga wannan lokaci da suke ci kamar da liman ya ji ɗazu. Muna kawo sai godiya ta shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, wanda ya san ko da yaushe al'umma ta Nijar suna zamne suna tsaye domin su roƙi Allah domin ƙasar mu zama lafiya, domin mu haɗa kanunmu duka mu 'yan Nijar, mu taimaka mu ƙasar mu. Muna kawo godiyanmu ga mayor, wanda tun da muka zo tare da shi population ta tarbe mu saboda wannan shagulgular suka mu na roƙon Allah domin ƙasar mu ta zama ƙasa ce mai kwanci hankali, ƙasa ce mai larewa, ƙasa ce wadda yake duka 'yan ƙasa masoyan juna ne. Muna godiya gare ku da sunanmu na Sultan na Ayir duk gaba ɗaya, domin mun san da ko da yaushe al'umma ce wadda yake ba ta da wani guri sai kwanci hankali, ba ta da wani guri sai zaman zamantakewa tsakanin al'umma. Muna kai gaisuwar mu ga limamai da ko da yaushe su ma a cikin masallaci ba su mance da ƙasar mu ba. Sai in ce mun gode, Allah saka muku da alheri bisa wannan gode kai, Allah saka alheri, mun gode.
A wurin wannan haɗuwar ta karatun Alkur'ani mai girma an samu halartar shugabanni na barikin gundumar Tchirozérine da na ƙaramar hukuma, inda a kareci aka kama du'a'i na neman Allah subhanahu wata'ala ya sabkar da alherin shi a cikin wannan ƙasa ta Nijar, kwanciyar hankali da tsaro da daidaici su tabbata a cikin wannan ƙasa da kuma.